Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Dan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Dan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.
Khadija, ni da ke wanda ya fasa. Allah ya tsine mai albarka. Ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu.
Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba koda.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi kunu.
Ni idan na ga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in na ga abin da zai cutar da shi in dakatar ba. Ismail, ni zaka mara?
An mare ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimina da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da soki burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci.
Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Wayyo duniya, shirin cikinta yana da Ka bayar da shi yake bibiyar ka ka sha wuya. Shari ɗan aike ne mai yinsa yake daɗa bibiya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya. Na shiga damuwa ta sa ina yin kukan zuciya. Ruɗani yayi yawa an shiga tsakanina da mahaifiya. Kuka yau ni nake masu hawaye zuba a idaniya. Matata haƙuri komai farko ƙarshe na nan zuwa. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Shi san duniya asalinsa ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya ke sa faɗa a gida ba lafiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa mutane kauce gaskiya. Ɗabi'ar zuciya ke sa kuka take sa dariya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, wayo kun ji ɗabi'ar zuciya. Ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya, ɗabi'ar zuciya.
Amina, kamar yadda kika bani assignment, Allah bani iko na kammala.
Ina jin ka.
Na yanke shawarar zan saki Zainab in aure ki.
Mansur, ka ban kunya. Ka bani mamaki matuƙa da gaske. Ashe mutum yana canza halinsa? Kana nema ka zubar mana da mutuncin gidan nan? To wannan ba tarbiyyar da na baka bace.
Inna lillahi, momi me na yi kuma kike mini irin wannan magana?
Ban sani ba.
Na tarar da Anti Khadija tana kuka. Sannan kuma da ka shigo na ga kalar kallon da kake yi mata.
Kin ga Firdausi, wallahi in kina mini irin wannan magana zan bata miki rai.
Kaga, ya isa Mansur. Kawai ka yadda abin da kake yi kuskure ne. Ba kuma wanda zai kana aikata wannan abin a ce zai ji daɗi, a ce ane wa ɗansa haka ya ji daɗi, ko kuma ni in ji daɗi.
Wallahi momi, abin da Khadija take mini ya cancanci in mata abin da ya fi haka ma.
Haba, me taimaka haka wanda ya zafi haka? Wanda har kai kake tunanin abin da kake aikatawa ba kuskure ba ne.
Momi, Khadija ta cuce ni. Khadija ta rusa mun burina. Abinda Khadija ta aikata mu, ko iyayenta suka ji, ba za su iya yafe mata ba.
Mahmud, anya kana cikin hayyacinka? Ya kake?
Makirci bai ba, cin amana ba.
Yanzu abin da Khadija ta aikata kenan. Duk jajircewar da take yi akan yarinyar nan, ashe abin da ta yi kenan.
Khadija ta ci amana ta.
Ɗabi'ar
Khadija ta ci amanar aure.
Taka daban.
Ban taɓa tunanin haka daga Khadija ba.
Ɗabi'ar
Gaskiya Khadija ta bani mamaki. Ban taɓa tunanin haka daga gare ta ba.
To fa lalle ba zan taɓa lamunta ba. Sam ba zan lamunta ba, tunda har Allah ya tona asirinta, to lalle ƙarshen zaman ku da ita ya zo ƙarshe.
Momi, ki yi haƙuri. Wallahi ina son Khadija. Duk abin da Khadija ta yi min ba zan iya rabuwa da ita ba. Matata ba zan iya rabuwa da ita ba.
Wannan hukuncin fa da Momi ta yanke akan Khadija shine daidai.
Ka tashi ka bani. Ka je kuma kai abin da na ce ka.
Wani na da butulci, wani na da mutunci, wani sai shashanci.
Kawu, wannan shine abin da ya faru. Na yi mata bayani Momi, amma ta ƙi ta fahimce ni. Ta ɗauki zafi akan dole sai na saki Khadija.
Wannan magana babban magana ce, amma ya kamata a yi bincike.
Ni kaina gaskiya abin yana ɗaure min kai sakamakon yadda muka rayu da Khadija.
Gaskiya ina kokonto akan wannan magana, kuma babu shakka akwai lauje cikin naɗi, saboda Khadija 'yar manyan mutane ce, kuma na san ba za ta bijire tarbiyyar da iyayenta suka bata ba.
Kawu, yanzu kai kaɗai ne za ka iya fahimtar da mu. Ni wallahi ina son matata, ko an tabbatar da haka zan iya rayuwa da ita.
Babu damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Zan je za mu yi insha Allah za ta je. Shikenan kawu. Na gode.
Taka daban ce, ɗabi'ar zuci ta wance daban ce.
Garin fa yau yayi daɗi.
Wallahi. Kai, Baby na.
To ai shi ke. Na?
Gaskiya na yi sa'a. Kin ga da kike ke kuwa?
Kai.
Eh?
Har haka?
Gaskiya ne.
To na gode.
Amma na yi sa'a. Kin ga da ke kuwa? Inda kika san irin matan nan irin na hur ayin.
Haba dai. Duk kyau na na kai ka kuma masoyi na, duk kyau na ban kai ka ba. Ko baka ganka bane ba? Kullum fa sai mun kalli madubi da kai kafin mu.
Allah ko?
Wallahi.
Gaskiya ne.
Allah dai ban mu tare.
Aho.
Amma da a hakan kake tunanin za ka yi min kishiya.
To ai biki sani.
Ka san ina da kyan a hakan.
Ai biki sani ba, laifi na bane. Laifin Dino Mandela ne da ya ce sai na sake aure.
Kai wannan ne kai kamar na uwar tururuwa. Ka ce da mai shawararsa ne.
Na shawarar shi na ɗauka.
Allah ya mun tsari fa da Dino Mandela.
Amma baki da mantuwa.
Ina zan manta.
Ruwan da ida ke ka ai shi ne ruwa.
Gaskiya. Wai kuwa kin kira Khadija ku cewar za mu zo kuwa?
No, ban kira ta ba.
Kwaɗayi mabuɗin wahala kenan. Dama ana aure ba don Allah ba sai don kuɗi? To ban da lokacin ki in gaya miki.
Bari in tafi ciki in je in kwanta in huta. Saboda mu kin san harkar mu sai hutu.
Aikin ki kenan dama ke kika ga zaki iya sai ki ta yi. Ni ba ni da lokacin da zan tsaura ina sauraron ki kina min wannan ƙananan maganganun saboda na fi ki hankali. Zaman mijina nake ba zaman ki nake ba. Saboda haka duk abin da malam yake so shi zan yi. Ba za zan tsaya daga ta magana ki ba. Tunda ke baki da aikin yi kullum sai kin kalaci abin da za a yi. Da ina biye miki gidan nan kullum sai ya zama gidan dambe. To na fi ki hankali ba biye miki zan yi ba. Sha sha sha.
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce
Daman Mansur ne ya same ni game da abin da ya faru, kuma ya yi min bayani har kuma kin yanke hukunci.
Gaskiya ne. Tunda na samu labarin da ya faru tsakanin shi da Khadija, nake ganin gaskiya ba zan iya lamunta ba shi ci gaba da zama da ita.
Ni dai yanzu ki yi haƙuri, ki bar komai a hannu, zan yi bincike.
Babu komai, shi kenan.
To shi kenan.
To shi kenan, a gaida mutan gida.
To na gode.
Gaida gida.
Za su ji sha.
Ɗabi'ar zuci ta kowa tasa daban ce. Ɗabi'ar zuci taka daban ce. Ɗabi'ar zuci ta wance daban ce.
Gaskiya hubbina ba ƙaramin daɗi na ji ba da karɓar soyayya tare da
Ɗabi'ar zuci ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban.
Ni ma na ji daɗin soyayyarka saboda tun da nake ban taɓa jin daɗin soyayya irin taka ba.
Ni kuma gani nake ba gwani ba ne wajen iya soyayya, amma kuma haɗuwa ta da ke sai nake ji na kamar wani sarki.
Kai sarki ne mana kuma gwani. Saboda ka san dama irin ku ba ku da yawa a duniya.
Na gode sosai da wannan kalaman hubbina.
Kar ka damu, haƙƙina ne na faranta maka rai, na sanya ka cikin nishaɗi a koda yaushe.
To hubbina, sai dai ina da wata tunatarwa guda ɗaya kacal.
Ina sauraron ka.
Sunan da kika ce za ki raɗa min na ji shiru.
Amma ai kai ne baka kawo ragon ba. Ka san ba a raɗa suna, dole sai an yanka rago.
To amma in na kawo ke ce wacce za ki yanka kuma ki raba.
Eh mana, idan ka kawo zan yanka mana kuma in raba. Ai ka san zan iya ko?
Ɗabi'ar zuci, ɗabi'ar zuci, ɗabi'a ce wacce kowa tasa daban ce.
Ikon Allah. Anti. To, anti. Wannan wace irin kwalliya ce haka? Tun ɗazu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Ba za ki gane ba.
Ina ganin wannan abin kamar abin kunya ne. Wannan ai abin ki zubar min da mutunci ne. Anti ki rasa da wanda zaki soyayya sai wanda ne soyayya da shi dan abin kunya?
Wai ke soyayya kuka yi?
Soyayya kuka yi da ke da shi, ke ku kin san soyayya? Ai ba ku yi soyayya ba, wasan yara kuka yi. Yanzu nan za a yi soyayya.
Yanzu na fahimta.
A saka ta gurbinta.
Na fi saƙon ka Mansur. Da ka je ka haɗa ni da kawunka ko? To ya zama dole kai abin da nake so.
Mummy, dan girman Allah ki haƙuri, wallahi wallahi.
Dan lafiya mun baki, munafukar banza, munafukar wofi. Yau alaƙadarin ki ya zo ƙarshe, ko kina so ko ba kya so sai kin bar gidan nan.
Momi, dan Allah ki haƙuri. Ina son Khadija, ba zan iya rabuwa da ita.
Mansur, za ka sake ta ko sai ranka ya ɓaci?
Momi, ki haƙuri. Wallahi ban shirya rabuwa da ita ba.
Haka ne, na fahimci inda ka sa gaba. To bari ka jin gaya maka. Zaɓi biyu na baka. Ko dai ni ko ita. Idan ita ka zaɓa, ga ka gata. Tashi ku tafi. Tashi ka fice ka bani guri daga gidan nan. Babu ni babu kai har abada.
Khadija, ni da ke wanda ifasa. Allah ya tsine mai albarka. Umma, ya duk shekarun nan na wani a shirye nake mu tafi da kowaye. Mu zuba tonon asirin juna, kashe-kashen da kika yi da na yi dukkan shi a tona aji. Mu je gidan rediyo mu yaɗa. Mu shiga masallaci a sa loudspeaker a yaɗa don me ci.
In ce dai kin taho min da abu. Amma na taho miki da wiwi, na kawo miki tomtom, sannan da uwa uba ko.
To amma dai ai kin iya kunu ko?
Ni haka aka yi wani kunu.
Ni idan naga an yi mari firgicewa nake, hanta ciki na kaɗa take, ba na son mari ne.
Eh wallahi malam, ni ka gani a kusa da makara ko?
Na gaya miki, kar ki ƙara shiga tsakanina da ɗan uwana.
Ai ko da yake dan uwanki ba zai hana in naga abin da zai cutar da shi in dakatar ba.
Ismail, ni zaka mara?
An mare ki, ko za ki rama ne?
Idan abin da ya faru a baya ya sake faruwa, in kaga ka sake shiga, ka shiga cikin gidan nan, wallahi sai dai in babu raina.
Idan wa'azi za ka yi, ka ɗauki lasifika idan an idar da sallah a masallaci kai wa'azi ka kowa ya ji, kowa ya ji amfana yawwa.
Wani tsakani da Allah ki daina min irin wannan abu, ki daina min shishigi a harkar gidan mijina. Ke ma ba miki shishigi a gidan mijinki. Kamar ni ba mahaifiyarki ba ce?
Babu abin da kika isa ki wani a yi min ba.
Ke da Allah dakata. Yaushe za ki zo da hankali na da komai, da ilimi na da nutsuwata da komai, ki riƙa zuwa min da sauƙi burutsu irin wannan zancen naki wanda babu kai babu gindi a ciki, kuma sannan ki ce irin wannan zantutukan su ne zan ɗauka?
Na sai yar hauce cikakkiya lamba ɗaya.
Yanzu ke duk wannan abin da yake kin kasa ganewa?
Ina 'yan mata masu sha'awa ado da kwalliya, mata 'yan kwalisa. Ku yi maza maza ku garzayo shagon ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda domin samun kayayyaki na cancare ado da kwalliya. A ASD Alhaji Suleiman Dan Dauda za ku samu kayayyaki na cancare ado da kwalliya kamar su sarƙa, awarwaro, dan kunne, duk muna ba da su a farashin sari, farashi mai sauƙi irin na Dubai, India da China. Za ku samu sarƙoƙi da ɗan kunnaye irin na su zinare da azurfa. A Alhaji Suleiman Ɗan Dauda akwai ɗan kunne, sarƙoƙi da agoguna na mata Da na maza domin cancara ado. Muna ba da sarin sarƙoƙi, ɗan kunnaye da kuma agoguna akan farashi mai sauƙi. Idan kuka zo shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda, za ku samu dukkanin abin da kuke buƙata akan farashi mai sauƙi. Duk za ku same su a shagon Alhaji Suleiman Ɗan Dauda. Yana nan a kasuwar Sabon Gari wacce take cikin garin Kano. Shago mai lamba L312. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari waɗanda suke cikin ƙasa da ma na kewaye. Domin neman ƙarin bayani za ku same mu a lambobin waya kamar haka: 080 69 62 40 20 ko kuma 081 30 09 70 35 ko kuma 080 63 35 46 02. Sai kun zo.